Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jin muryar Amma ɗin ya sa ya ƙara buɗe idanun shi a hankali yana kallon mu. Ya ƙara ɗago ido ya kalle ni a karo na biyu. Kuka nake yayin da iyayenmu maza ke faɗa da ni akan in daina kukan. Sai ya ɗan saki ɗan murmushi kaɗan ya lumshe idanuwan shi. Muryar likitan shi ne ya shigo yana faɗin, "Haba, a rage yawa a ɗakin. Dan ba a son a dame shi da yawa, hakan zai iya ƙara jefa shi cikin wani damuwa." Jin yadda nake kuka ya sa likitan ɗago kai yana faɗin, "Why, Dr. Fatima? Kin san aikinki, ke ce kike ba da muhimmiyar rawa wurin taimaka mana kan mai gidan naki har muka kai ga nasara." Ɗakin ya yi tsit yayin da wasu matan suke ragewa kamar yadda likitan da Kawu Balarabe suke umarta. Ɗan juyo kanshi ya kaɗan tare da ƙoƙarin miƙa hannayen shi gare ni lokaci guda, sai kuma ya kasa yin hakan don jikin shi da ya mai tsami a lokacin. Ganin hakan Kawu Sani ya fara faɗin, "Alhamdulillah, da alama aiki ya yi kyau kenan tunda har ya iya shaida matar shi a yanzu." Jin hakan Hajiya ta fara kiran sunan shi da "Babawo, ya jikin naka, ya kake ji yanzu?" Kawu yana ganin hakan ya gane mai Hajiya take nufi. Ya sa ya bar ɗakin ta hanyar yi wa matan shi da ke wurin nuni da ƙofa. Ba ɓata lokaci suka bi bayan shi suna "Allah ya sawwaƙa" tare da addu'ar ƙara samun lafiya gare shi. Ɗakin ya yi saura daga ni sai Hajiya da ‘yan uwanta a tsaye mun zuba mai ido, duk da ba magana yake iya yi ba a lokacin. Sai numfashin da yake mayarwa a hankali. Ganin yadda suke ba su ko nuna alamar cewa sun san da ni a wurin ba, ya sa na yanke shawarar fita daga ɗakin lokaci guda. Duk da ina son ƙara duba yadda jikin nasa yake a lokacin. Wurin Amma na koma na zauna, ba su fito ba sai da nurses ta zo ta yi musu magana suka bar ɗakin. Duk muna zaune a inda muke tare da Amma, sai ƙara kwantar min da hankali take yi. Shigar likitan ne ya sa a kira ni na zo, da sauri yake faɗin, "Mara lafiyar ne ya ce a kira mashi ni." Ina shiga Hajiya da suke daga gefen mu suka taso, sai dai likitan ya rufe ƙofar, babu halin shiga gare su. Ban ji daɗin yadda na sami Yaya ba a wannan shigar don numfashin shi ba kamar ɗazun ba da muka bar shi. Isa na yi bakin gadon da yake kwance, hankalina a tashe na kai hannuna saman goshin shi. Lokacin ne ya buɗe idanuwan shi a hankali yana kallo na. Ido ya ɗan ƙura min kamar bai gane ni ba, sai kuma na ga ya sakar min murmushi. A cikin ƙarfin hali da daurewa na ƙara matsawa kusa da shi. Hannuna da ke saman goshin shi yake ƙoƙarin laluba a hankali. Gane hakan da na yi ya sa na kai hannuna da sauri na kama nasa. Ji na yi ya riƙe hannun nawa sosai ya furta, "Zara." Na amsa da hawayen da ke zuba a fuskata. "Stop crying," ya ce min a daidai lokacin da likitan ya buɗe wa Yaya Habib da Aliyu ƙofar suka shigo. "Zara, zan tafi in bar ki da ɗawainiyar yaranmu ke kaɗai, da ɗawainiyar yaranmu ke kaɗai. Ki yi haƙuri da hakan, Zara. Haka Allah ya nufa da sai ya ɗan fara shaƙuwa. Gaba ɗaya ruɗewa suka yi, Aliyu kan kasa zama a ɗakin ya fito yana kuka. Wanda hakan ne ya jawo hankalin sauran mutanen da ke waje. Sai da shaƙuwar ya lafa mai yake faɗin, "Habib, ko ka san Mary ce ta saka a yi min hakan don ‘yarta?" Wani kuka ne na sake sakewa mai sauti, ga hannayen shi riƙe cikin nawa ya riƙe su gam. Habib yake faɗin, "Mun san da hakan, bros." Dan Zara ta fara faɗi. "Habib, I cannot survive. Don haka komai rintsi kada ku ba ta Queen. Ka haɗa ta da ‘yan uwanta ku riƙe min su amana." "Ba zan yi rayuwa ba, Habib." "Bros, ka daina faɗin haka, insha Allahu za ka warke." Habib ke faɗin, "Inna lillahi," nake iya faɗa a lokacin. Sai kalmar shahada da nake yi a fili cikin gigita. Ɗago idanu ya kalle ni, idon shi gaba ɗaya sun canza kala, irin yadda ake jefawa bawa yayin barin shi duniya sun sauka a idanun shi lokacin. Hakan da na gani ne ya ƙara rikita ni sosai. Yaya Habib yake faɗin in fita ɗakin kada in ƙara ɗaga musu hankali. Kai na girgiza na ƙi fita ɗakin don ko ma na ce zan fita ɗin, hannayenmu yana sarƙe da juna yana murmushin jin faɗan da Yaya ke min a fuskar shi. Na ƙara kai duba na gare shi a lokacin idanuwan shi sun ƙara canzawa gabaki ɗaya. Allah.
Allah ya ban hikimar ƙara furta mai kalmar shahada, sai na ji ya karɓa min. Daga haka na ji hannayen sun saki lokaci guda. A take na kira sunan shi da ƙarfi, sai dai ina, Allah ya riga da ya yi ikon shi, ya karɓi abinsa. Lokacin ya cika babu sauran magani, ni ɗin dai da Hajiya ta tare wa ganin shi take hana in shiga ɗakin. Allah ya nufa Yaya zai cika a hannuna. Ta faru ta ƙare, sai mu yanzun tamu ta rage, shi kan ya tafi abinsa. Ubangiji ya ba mu cikawa da kyau da imani idan tamu ta zo. Likitan ne ya ɗan aune-aune ya ja zanin ya rufe Yaya Umar a gaban idonmu. Muna ganin abin kamar a mafarki, mai rabawa ya raba tsakaninmu da Yaya Umar ɗin. Ban samu kukan ba, lokaci ɗaya idanuwana suka ƙanƙance ina gani dishi-dishi. Likitan ya ce Yaya Habib ya kama ni. Fitowarmu ya sa kowa ya gane abin da ke faruwa a gurin. Amma Yaya Habib ya kai ni, ita ma Amman kuka take sosai. Hakan ya sa Yaya Habib kiran su kawu yana shaida musu abin da ke faruwa. Kafin wani lokaci labari ya zagaye 'yan uwa da abokan arziki. Yaya Ahmad ne ya kai mu gida shi da Salma da Amma, gaba ɗayanmu kuka muke sosai a lokacin. Dare ya yi, da haka aka bari sai safe a kawar da Yaya zuwa makwancinsa. Gaba ɗaya lokacin ban san a inda nake ba don ruɗewa. Hankalin kowa yana a tashe da wannan mutuwar mai girgiza zukata da ya zo mana lokaci guda. Ga zancen Mary da ke ta yawo har an fara neman ta a ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan. Ba ƙaramin jama'a Yaya Umar ya samu ba da suka yi mishi sallah da rakiya zuwa gidan gaskiya. Ga shaida na alheri da sai a yanzu muke jin irin alheri da taimakon al'umma da maƙwabta da Yaya yake yi idan ya zo Najeriya ashe. Dama ba a faɗin halinka sai bayan ranka, kowa ke faɗin albarkacin bakin shi a kanka. Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, amin. Ƙarfe 10n safiyar Juma'a aka kawar da Yaya zuwa makwancinsa. Na yi kuka kamar raina zai fita. Ba ci ba sha, sai idan an tsare ni don dole zan ɗan kurɓi ruwan kunu a cikina. Da aka yi kwana 3 Yaya Habib ya zo a kan in koma gidanmu in zauna, kada a bar gidan babu kowa don masu zuwa gaisuwa haka. Ya sa muka kwasa muka koma can da ni da Manjo da Amma da suke tare da ni a kowane lokaci. Iyakata da mutane shine idanu, idan ka ji magana ta sai yara suna kusa da ni. Tunani babu wanda ban yi ba a lokacin, ji nake da ma mu duka aka harbe da zai fi da bari na da Yaya yayi a duniya ni kaɗai. Sannu a hankali har na ɗan fara sabawa da rashin Yaya a tare da mu, inda abin ya zo min da sauƙi har yaran da shi ya da yake shi Yaya mai yawan tafiya ne a lokacin da yake a raye, hakan ya sa ko yanzu sai nake ganin kamar tafiya ya yi zai dawo. Haka ma yaran kan dame ni da tambaya yaushe ne dadinsu zai dawo, kamar yadda suka saba tambaya ta idan ya yi tafiya. A wannan zaman makokin da aka yi ne aka samu aka shawo kan kawu ya mayar da Hajiya ɗakinta, tunda Allah ya raba a kan wanda suke fitina a kan shi. Da farko kawu ya kafe a kan har abada ba za ta dawo gidan shi ba tunda har yanzu ba ta saduda ba. Ko bayan mutuwar Yaya sai da ta tafka wani tsiyar ma. Dan kawai na aiki direba da motar Yaya ɗin, ba kuma aiken shi ne ba. Haka kawai ba, shi ne ya zo min da maganar akwai wasu takardun Yaya da zai tafi ya karɓo. Na ce ya ɗauki motar ya fita da ita don shaida. Shi ne aka faɗa mata tun da safe ta yi min tas a gidan tana faɗin sai a bari a raba gadon Yaya da muke kwaɗayi ni da uwata da ‘yan uwana. Wannan maganar ne ya kai kunnen kawu, ya zo gidan ya wa Hajiya tas akan ta fita harkata, ta bar ni in ji da abin da ya dake ni na rashin mijina. Wannan abin da ta yi ne ya sa kawu cewa ba zai mai da ita gidan shi ba. Sai da aka taru dattijan unguwa suka ba shi haƙuri, da ƙyar ya yarda da sharaɗin ba za ta kawo mai wani tashin hankali ba a yanzun kuma. Gidan ya rage daga ni sai yarana sai 'yan aikin da ke gidan. Yaya Habib da Yaya Umar dama da ma Nasir babban abokin Yaya suna tsaye a kan mu, ba mu nemi komai mun rasa ba a rayuwarmu tamkar Yaya yana raye. Mun cika kwana 40 cif, da yake ina da ƙaramin ciki wanda Hajiya sai daga baya ne take jin zancen cikin jikina ɗin. Ta yi faɗan hakan kamar tsiya, inda take faɗin wai da gayya nake zuba haihuwa haka a gidan Yaya don kawai gadon mijina. Ga gadon dukiya ai an bar mana mu ci. Ni dai tashin hankalin ya yi min yawa na Hajiya, don kullum safiya da irin fitinar da za ta fito da shi. Duk kashedin da kawu ya mata kafin ta koma bai hana Hajiya tsula halinta ba gare mu. Kamar ba ɗan cikinta da ta rasa ba a lokacin. Gaba ɗaya abin da ya bari a duniya ya rufe mata idonta. Sai tsakure-tsakuren magana da take yi.
Na zo ma kawu da zancen komawa ta school tunda yaya dai ya tafi kenan ba zai taɓa dawowa gare mu ba kuma. Gara in nemi na kaina don in kula da yarana da suke ƙanana tun yanzu. Don gaba ɗaya ban gane me ake ciki da dukiyar shi ba, ko don ban sa wa kaina damuwa da hakan ba ne a lokacin oho. Sai da kawu ya tambaya aka faɗa mishi muddin zan kula da kaina in tsare mutuncina zan iya komawa can in kammala har zuwa lokacin da zan haihu, don dama idda ya yi sauran mun kuma ga ciki a jikina. Ai kuwa Hajiya na jin zan koma London da yara ta samu kawu da zancen bata san wannan maganar ba. Har idan zan koma nema sai dai idan za a haɗa ni da wani mu je tare. Don ita sam bata yarda in koma ni kaɗai ba saboda ba san abin da ya bari a can ba. Kawu ya ce a kaushe, "Jummai, kina da hankali kuwa? Kin ko san abin da kike faɗa kuwa? Da alama dai kamar kin ɗan motsu." Ta ce, "Da hankalina sarai Alhaji, yarda ne kawai ban yi da ita ba. Kowace mace ba matar shi bace ta yi sanadin barin shi duniyar nan ba. Don me yanzu zan yarda da wata kuma?" Kiran Habib ya yi bayan ta fita don kawu bai ƙara kula ta ba, ya ce su zo yana neman su. Bayan sun zo ne yake faɗa musu buƙatar shi. Sai Habib ɗin ya ce, "Ni ma na yi tunanin hakan gare ta tun farko. Sai dai ban sani ba ko tana da damar yin hakan ga addini tunda ta yi nisa ga karatun nata." Kawu ya ce, "To ba wannan ba. Ɗazun muka gama magana da mahaifiyarku ta nuna bata yarda Fatima ta tafi ita kaɗai ba. Don ba a san abin da ya tara a can ba, kada ta tafi ta yi rubda ciki da su ita kaɗai." Inna lillahi suke maimaitawa tare da faɗin, "Kai haba mama. Ko ma mai yaya ya bari a can ai ko Fatima ta ci abinsu ita da ɗiyanta ta ci ba na wani ba. Ku kuka san da hakan." Kawu ya faɗi. "Lamarin mahaifiyarku a yanzu sai addu'a don abin nata ƙara yawa yake yi koyaushe." Kafin su fita suka aje magana kan za a bincike ni yaushe ne zan koma don su sani a shirya wa tafiyarmu, don sun amince na koma har da yaran gaba ɗaya can har zuwa lokacin da zan ƙara sakewa. Na ji daɗin wannan halarcin da suka yi min ɗin don dama yadda za a raba ni da yarana nake ji da shi. Nake kwana nake tashi a raina. Sai ga shi abin ya zo min da sauƙi sosai. Ba ɓata lokaci na shirya na koma London ni da yarana, inda za a dinga kulawa da mu a ƙarƙashin Oga Mansur, mijin Ramla. Mun tafi mun bar Hajiya da tarin dukiyar da take faɗa a kan shi, inda bata san can ma ɗan nata ya bar arzikin da bata taɓa tsammanin irinsa ba gare shi. Dan aikin yaya ba ƙaramin samu suke yi ba, wanda yake harkar international samu yake kamar ba gobe a kullum. Sosai na mayar da hankalina ga karatuna inda nake tare da Mariya sai Manjo da na wuto da ita don ƙara ɗebe min kewa. Hakan bai wa Hajiya daɗi a ranta ba, sai jefa magana take tana faɗin wai rashin tsoron Allah ya sa aka tura ni in koma. Dan an san abin da aka kitsa na koma na wawushe abin da aka bari a can. Tunda nan babu halin ci a gare ni. Ita ce ta ce na yi ta haihuwa kamar ɓera, dama mun san abin da muka shirya a kan shi. Mary sawun ɓarawo kawai ta taka. Duk da ina samun kulawa a ɓangare daban-daban daga 'yan uwa da abokan arziki na Yaya Umar, hakan bai hana ni kewar mijina ba. Muna tsaka ga exam ɗin shiga matakin ƙarshe na haifo ɗana mai kama da uban shi sak. Wannan ba inda ya rage wa Yaya Umar shi wurin kama. Tun fitowar shi na fara kiran shi da Habibi da kuma wannan sunan Oga Mansur ya yi mai huɗuba, wato Umar Faruk. Gida ba su samu labarin haihuwa da wuri ba. Dan ni ma ni na hana a faɗa saboda komai ba sai don in samu nutsuwa, don Hajiya na iya tayar da fitinar in dawo tunda na haihu a yi suna a nan gida. Ban damu da faɗan kowa ba a yanzu, idan ma har koyo ne na koyi halin ɓoye sirrina a wurin uban yarana. Tunda labarin haihuwata ya zo kunnen Hajiya ta ɗan ɓata lokaci, ta ɗan ba da lokaci sai kuma ta matsa sai in dawo gida a raba gado, tun tana ɓoye hakan. Da farko tana faɗin in kawo yaron da na haifa su gani. Har dai ta gaji ta fara faɗin in zo a san inda kowa yake zai fi. Ƙin dawowa ne na ce duk abin da suka yi daidai ne a gare ni, ba don komai na ƙi dawowa ba. Sai don yarana da nake jin kishin za a raba ni da su wai idan muka dawo gida. Hakan ya sa na share kowa na yi zamana tare da yarana a can. A haka na samu labarin wai Hajiya dai zaman yaƙi tare yanzu a gidanmu. Kuma tana amfani da babbar motar da yaya yake amfani da shi. Duk wannan bai dame ni ba in dai ina tare da yarana hankalina yana kwance. Ga su da jikin girma, sun yi wani girma Hausa ma ya fita bakinsu. Ko da na ƙara karatuna na samu aiki a can ta hanyar Oga Mansur, mutumin kirki da bai gazawa da mu.
Ga business da muke yi ni da Mamu, ina shiga in ƙasashe in saro kaya in turo nan Kano, Yaya Ahmad yana kular min da sana'ata. Ba ni na zo gida ba sai da na share shekara 5 da watanni a can, ko shi don ciwon Amma da aka bugo min ba ta da lafiya na shigo. Lokacin na ƙara bunƙasa, na zama wata wayayyiya da ni ko dole kowa dole yanzu ya ji shakkar taka ni kamar yadda ake min a baya. Da a ƙarƙashin WHO nake aikina. Idona ya buɗe sosai, ba na ɗaukar raini a gurin kowa a yanzu. A ɓangaren Mary kuwa, tunda ta samu ta bar Najeriya a firgice bayan barinta gidan. Lokacin da abin ya faru ta koma America a firgice, tana nadamar abin da ta aikata ɗin. Har labarin rasuwar Yaya ya zo mata, ga shi ba ta san inda ya kai mata ‘yarta ba, ya rasu kuma. Ga shi ta ji labarin ana neman ta a Najeriya ido rufe kan zargin kisan mijinta da ta sa ‘yan bindiga suka zo har gida suka yi mai. Wannan dalilin ya sa ta ɓoye kanta ga kowa, ba ta yarda ta ƙara waiwayen ‘yar nata ba. Ga rashin ‘ya ga rashin miji da ta yi, don ba ta san abin zai kai ga kisan shi ba. Hakan ya jawo mata gaba ɗaya ‘yan uwan mahaifiyarta da suka ba ta shawarar a yi kidnapping ɗin yaran, sai ya fito mata da ‘yarta a ba shi yaran shi, sai ga shi plan ɗin ya bai yi ba. Mun iso Najeriya mun samu Amma abin ba daɗi don jikin ya matsa mata sosai. Tun rasuwar Yaya da ta saka damuwa a ranta. Muna da sati 2 da zuwa Allah ya karɓi rayuwarta. Muka yi wani babban rashin tsohuwar arziki a cikinmu. Duk da Amma tsohuwa ce, sai da wannan mutuwa nata ya taɓa kowa na gidan, don an ji mutuwarta sosai a gidan. Sai da komai ya lafa ne sai ga Yaya Habib ya tsiro da wani zance wai yana son a ɗaura mana aure da shi, ya maye min gurbin ɗan uwan shi. Wani sabon tashin hankali kuma kenan, don Hajiya na ji ta hau bala'i, ga kuma matar Kawu Balarabe da ta fito da nata bala'in, inda muka fito ni da Mamu. Sarƙa mai rikicin gangan ina hutuwa su saka ni na dawo Bauchi. Suka saka ni na dawo Bauchi wurin gaisuwar Umma da ta rasu, na samu wannan fitinar kuma duk ina jin su ban samu ba kowa amsa ba, sai ji suka yi kawai na koma na bar ƙasar. Ko shi da ƙyar Kawu ya yarda na koma, don shi ya amince da zancen Yaya Habib ɗin. Har London Yaya Habib ya biyo ni da zancen, na nuna mishi hakan ba zai yiwu ba. Saboda me? Ya tambaya. Na ce ko ya manta da wacce yake aure ‘yar uwata ce ita? Ko bayan haka nan ya san zancen da ba zai taɓa yiwuwa gare mu ba ne, don Hajiyar shi ba zan sake zama a ƙarƙashinta ba har abada. Wannan amsar da na bashi ya sa shi harzuƙa, wai idan haka ne sai dai in bashi yaransu, dama suna ɗaga min ƙafa ne don haka. Tunda ban yarda ba za su ɗauki yaransu yanzu. Nan kuma na nuna mai bai isa ba, muka rabu baram-baram da shi babu daɗi. Hakan ya sa na samu sa'ida ga lamarinsu. Iyakata na zo mu kwana biyu da yara mu koma, ina kula da abina. Tunda Allah ya hore min abin yi yanzu ban damu da dukiyar yaran ba. Dan da aka raba cewa Hajiya ta yi sai dai su su riƙe na yaran a wurinsu har yara su girma. Wannan shi ne labarina mai cike da rikici har mai rabawa ya zo ya raba mu da Yaya.
Hajiya ba ta bar ni na huta. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan daddaɗan labari mai cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Darussa masu yawa. Sarƙa mai rikicin ganga. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.